Muku wannan shine matakin farko, abinda wallahi idan muka juyo kanku ba sani ba sabo. Allah wallahi tallahi muka juyo kanku ba sani ba sabo. Wannan mataki ne na farko da muka yi, kuma wannan ya faɗi gaskiya cewa wasu suna takamar suna da wasu manyan 'yan siyasa da ba za su bari a taɓa su ba. To muna gaya muku gaskiya, babu wani ɗan siyasa da zai hana mu taɓa ku lokaci yayi. Wannan mukami an ba mu shine da sunan addinin Musulunci, kuma mai aiki saboda Allah. Saboda haka idan wannan mataki ya yi nasara, ba sai mun ɗau wancan na biyun ba. Idan wancan bai yi nasara ba, to za mu shiga mataki na biyu. Mun shiga mataki na biyu, kada mutum zai ta kuka cewa ai ba a bashi shawara ba, ba a yi kaza ba. Mun gayyace ku, alhamdulillah mun ji daɗi, mafi yawan ku sun amsa sun zo, wasu ba su zo ba kuma za su ji abin da aka yi. Saboda haka yanzu in za mu je mu sallah, in muka dawo za ka ba da mutum bakwai, za mu ba da mutum bakwai 'yan Hizba, za a zauna a yanke shawara, sai a fita da 'yan jarida ga hanyoyin da za mu mai aiki tare da ku domin kau da baɗala. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya mana albarka, ya wa jihar Kano albarka, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Kun dai ga ba wanda aka kama, ba wanda aka daka, ba wanda aka ciwo mutunci, ba wanda aka ɓata. Ga kuma ruwa nan ma an tanada da lemo wanda za a ba kowa ya sha domin a yi haƙuri. Ku ba irin 'yan wancan ne da za mu ba ku kuɗin data ba, amma ku an ce mana ku masu abu ne da yawa a hannunku. Saboda haka amma mun tanada muku ruwan sha da lemo da kuma addu'o'i da za mu yi tare da ku. Za mu je mu sallah, mu dawo, mu zo mu yi addu'a akan Allah ya shirye mu, ya ƙara mana albarka da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.